Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuma da fatan kowa ya yi sallah lafiya. Karankatakaf al'ummar musulmai baki ɗaya. Muna yi wa kowa da kowa barka da sallah. To, a yau za mu tattauna akan wannan jarumai da kuke gani kamar haka. Kaɗan daga ciki, akwai Fati Washa, akwai Maryam Yahaya, sannan kuma akwai Ummi Rahab, sannan bugu da ƙari akwai Hadiza Gabon. Duk da cewa kowa ya san da cewa ƙawaye ne su, duk da dai da cewa ita Ummi Rahab bata daɗe da shiga wannan masana'anta ta Kannywood ba, ma'ana bata jima da sanuwa ba. Duk da dai da cewa ta daɗe a wannan masana'anta ta Kannywood, amma ba a santa sosai ba sai a daidai wannan lokaci da wannan babban jarumi ya fito da ita, wato jarumi Adam A. Zango. Duk da wasu suna ganin cewa akwai dalilin da ya sa jarumi Adam A. Zango ya fito da wannan fitacciyar jaruma, wato Ummi Rahab, kuma ba kowane dalili ba ne, sai dai akwai wata ƙullalliyar alaƙa da take tsakaninsu. Maybe jarumi Adam A. Zango uba ne a gurin Ummi Rahab, za ta iya yiwuwa kawunta ne, za ta iya yiwuwa kuma yayanta ne, za ta iya yiwuwa ɗan uwanta ne, za ta iya yiwuwa 'yar gidan abokinsa ce. Kai ga dai abubuwa ne dai daban-daban da suke ta yawo a doron duniya. Sai dai har yanzu ba mu samu takamaiman cewa wanne matsayi take da shi a gurin Adam A. Zango ba, duk da dai da cewa matsayin da take da shi a gurinsa ta majiya mai ƙarfi da muka samu, bai kamata a ce ya sa ta a wannan sana'a ta Kannywood ba, domin kamar ya ce a gare shi. Wasu kuma sukan ce ya kamata a ce ya sa ta a wannan masana'anta Kannywood, domin idan ya haka zai tabbatar da cewa kuma ya ƙara tabbatar da cewa sana'ar Kannywood sana'a ce mai kyau wacce ya kamata a ce 'ya'ya mata da 'ya'ya maza suna yin ta. Musamman ma da yanzu zargi da abubuwa suka yawa akan jarumi Adam A. Zango, wanda mutane da dama suna yawan kiran jarumi Adam A. Zango da ɗan iska ma sak, wasu sukan nemi su ɓata mai suna da abubuwa daban-daban, wanda koyaya wani abu ya taso sai ku ji an ce ai babu wanda zai yi wannan abun sai dai jarumi Adam A. Zango, ko kuma idan aka gan shi ya aikata abu sai ku ji an ce ai dama zai aikata domin ya riga ya saba. Hakan yana baiwa mutane mamaki sosai, musamman ma ilahirin mutanen da suke sana'ar wasan Hausa, wato ilahirin jama'ar Kannywood. Duk da dai da cewa Adam A. Zango ya raini 'yan mata daban-daban, kuma ta dalilinsa mata daban-daban sun sanu. Kaɗan daga cikin waɗanda ya raina akwai Jamila na Gudu. Adam A. Zango ya ɗauki dogon lokaci yana fim tare da Jamila na Gudu. Ta biyu akwai Nafisa Abdullahi. Haka zalika Nafisa Abdullahi, Adam A. Zango ya ɗauki dogon lokaci yana fim da ita. Bugu da ƙari akwai Fati Washa. Fati Washa ma Adam A. Zango ya fito da tauraruwarta sosai. Wannan ya sa mata da dama suke yawan ganin mutuncin jarumi Adam A. Zango. Sannan daga baya gashi ya ƙara ɗauko jaruma Ummi Rahab, ita ma gata ya shigo da ita wannan masana'anta ta Kannywood. Sannan idan ba ku manta ba, a baya ya ɗaga tauraruwar Zainab Indomie, duk da dai da cewa Zainab Indomie ba ta ɗauki wani dogon lokaci ba. Duk da wasu suna cewa harkar maye ita ce ta lalata jaruma Zainab Indomie. Ta biyo manyan yara da kuma manya-manyan masu kuɗi akan abubuwan da take gudanarwa a rayuwarta. Hakan ne yasa ba ta samu wani babban ci gaba a dukkan ilahirin rayuwarta ba. Sai dai a yanzu idan ba ku manta ba, jaruma Zainab Indomie tana so ta dawo wannan masana'anta ta Kannywood, ko kuma mu ce ma ta riga ta dawo, domin tana samun yawan fina-finai a yanzu a wannan lokaci, sai dai har yanzu manya-manyan fina-finanta ba su fara fita ba. Kuma dukkan fina-finan da take samu jarumi Adam A. Zango ne yake nemo mata, ba don komai ba sai don yana so ya ga ta dawo cikin wannan masana'anta ta Kannywood domin ta ci gaba da cin abinci kamar yadda ta saba. Sai dai jarumi Adam A. Zango yana ci gaba da jan kunnenta domin wannan halayen da ta ɗauka na baya mara kyau, to tabbas ta yi gaggawa ta ajiye shi, domin a yanzu ai ta riga ta duba abubuwan da suka faru da ita a baya. Da haka yana mai bata shawara ta yi gaggawa ta cire su. Da haka ku ci gaba da bibiyan mu a wannan YouTube channel namu mai suna AA Boka TV.
Ko kuma Real Ɗan Mama TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkan abubuwan da muka samu kuma ku same shi.